أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarkin giya, wato giyan karan kanta da kuma shan giya. Shi giya a mafarki, ko in ce ita giya a mafarki, dukiya ce ta haramun. Saboda haka wanda ya yi mafarkin yana shan giya, to wannan zai aikata wani babban saɓo kuma zai samu dukiya masu yawa. A wanda ya yi mafarki yana shan giya kuma babu wani wanda ainihin zai ƙwace masa kwalbar giyan ko kuma ƙwaryar giyan, to zai samu dukiya na haramun. Wasu malaman kuma suka ce a'a, dukiya ce zai samu ta halal. Idan kuma a mafarkin nasa sai ya ga wani yana ƙoƙarin ƙwace masa kwalbar ko kuma ƙwaryar giyan, to wannan yana nufin yana jayayya da ainihin shi mai shan giyan a mafarki a cikin wata babbar magana ko kuma husuma. Wanda kuma ya mafarki ya ga wata korama ta giya, to wannan zai haɗu da wata fitina a duniyarsa. Idan har ya shiga cikin wannan korama, to zai auka cikin wannan fitina gwargwadon ainihin yadda koramar ta kai masa ta giya, wato gwargwadon yadda koramar ta kai masa a jikinsa. In ta nutsar da shi ne gaba ɗaya, to lallai husumar fitinar da zai shiga za ta yi tsanani. Idan kuma ta tsaya mai iya gwiwa ne, to da sauƙi, ba za ta tsananta ba insha Allahu. Shi mafarkin giya ga mai nufin partnership, wato haɗaka a harkar kasuwanci, ko kuma mai neman aure, to giya a mafarki alkhairi ne a gare su. Sannan kuma mafarkin giya a wajen sarki ko shugaba, to tumɓukewarsa ne. Kuma shan giya wadda ainihin aka cuɗanya ta da ruwa yana nuni ne da samun wata dukiya wacce sashin dukiyan halali ne, wani sashin kuma haramun ne. Wasu malaman fassara kuma suka ce a'a, ba haka ba, ganin giya irin wannan to dukiya ce ta haɗaka. Wanda ya yi mafarkin yana nannago giya, wato yana tatso giya, to insha Allahu zai samu hidimta wani shugaba ko kuma wani sarki, kuma wasu al'amura masu girma za su gudana a ƙarƙashinsa in Allah ya yarda. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani mamaci yana shan giya, to hakan na nufin wannan mamaci yana cikin ni'imar lahira, domin ita giya tana daga cikin ainihin abin sha na 'yan aljanna. Sai dai idan mamacin ya kasance da ya mutu ne da ɗabi'ar shan giya, ko kuma yana ainihin daga cikin masu halasta giya a rayuwarsa, yana ganin ma ba haramun ba ne. Giya dai a mafarki tana zamowa alkhairi ne ga mai nufin aure, wanda ya ɗau ɗamaran zai yi aure. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdulganiyu Annabarasi. A kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.